Ni da Ya Sadam, littafi na 21. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da wani suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu zuwa tashar kyama. Littafi ne da Ya Sadam, littafi na 21. Littafin da ya gabata, littafi na 20, mun dakata daidai inda don Allah ka ɗaga wayar kaji mu ji lafiyarka, mahaifiyarka na cikin damuwa, yi ne guda ana kiran wayarka ta ƙi shiga. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Tatsin ya tafi ta rungume wayar a kirjinta, tana ji kamar shi ta runguma. Motsi kaɗan za ta zabura ta duba wayar ta gani ko ya mai da amsa, shiru babu labari. Ta sake ɗaga wayar tana ƙara kira. Da ta fara shiga sai ta katse, haka ta dinga yi sai ka ce wata mahaukaciya, sai surutai take ita kaɗai. Sadam kan suna can ƙarƙashin boda suna fafatawa da mutane wasu 'yan fashi. Wasu 'yan fashi ne da suke da mafaka a gurin, duk tsawon kwanakinsu a gurin ba su ga ko gilmawar mutum ba, kamar ma sun san da cewar sojoji sun kawo farmaki gurin, shegun sun ƙi zuwa. Shiru gurin, baka jin sautin komai sai na kukan tsuntsaye. Rashin network ɗin gurin ne ya tsananta, don duk uban text nan da ake tura masa ko guda bai shiga wayarsa ba. Shi ma duk sanda zai yi kira sai dai ya yi muguwar tafiya mai tsayi kamun nan ya samu wani guri da suke da tabbacin na da sabis suke. A nan akwai sabis, sannan suke samun damar tura text ko kuma ya kira waya. Wannan rayuwa suka ta yi suna yin sa a cikin raɗaɗi a gurin. Abinci suke dafawa da kansu, daɗinta guda sun tafi da ruwan sha irin na roba da sauran abubuwan buƙata da yawa daga cikinsu, har ma sun soma sarewa da al'amarin. Sun fara shawarar komawa gida saboda tsawon sati guda babu wani ci gaba da suka samu. Saddam shine ya nuna rashin amincewarsa kan dole su zauna su ci gaba da aiki. Dama ai sati 2 aka ba su kafin zuwan lokacin, suna saka ran buƙatar su za ta biya. Kaftin Sale ransa ya ɓaci da wannan hukunci da Saddam ɗin ya yanke, sanin da ya yi cewar shi ne ke jan ragamar tafiya ya sanya kawai da ya ƙyale shi, amma daga zarar ya ga Saddam ɗin baya gurin zai tsiri gulmarsa da sauran abokanansa. Kaftin Habu ne kawai dai baya sanya musu baki kan maganarsu. Sun dinga zagin Saddam kenan da faɗin shi ya fiye naci da kulafuci. Allah ya sa ma sanadiyar wannan aiki ya sa ya rasa ransa, tunda dai an faɗa masa cewa mutanen nan ba da suna nan da su dabaru da yawa kuma suna da kayan aiki da za su iya yaƙar su da shi, amma saboda tsabar taurin kai irin nashi ya ƙi yarda su bar gurin, wai shi dole dole sai an nace masa. An ce masa gwani sai ana ce wai sai an ce masa gwani, dole dole mu tsaya mu nace shi, a'a gashi gashi shi mai ƙoƙari. Sai suka haɗa bakin su kan cewa ko da Allah ya sanya mutanen nan sun zo gurin nan, za su ingiza shi ne ya tunkare su, daga ƙarshe ma sai su watse su bar shi ya yi iyakarsa da su, tunda dai yana ganin kamar ma zai iya. Wannan shawara suka yanke bayan harin za su bar Saddam daga da Habu daga gurin. Wani irin bacci ta yi mai cike da mafarkatai barkatai. Ta tashi cikin mutuwar jiki da kasala, don da ƙyar ma ta yi wanka ta kimtsa jikinta ta fito cikin hijabi, ƙafar ta rataye da jakarta kafaɗarta. Ta zauna dining suna gaisawa da mama lokacin Abba ya fita. Mama ta ce, "Waye wayata tana hannunki ko?" Sai da ta ce, "Jiya na ɗauka a ɗakinki, na sake trying in ko za ta shiga, bata shiga ba." Mama ta ce, "Ki sake gwadawa, idan ma kin fita ko Allah zai sanya ta shiga." Ta ce to. Tea ta haɗa ƙaramin kwaf, ta sanya madara da Milo ba tare da ta haɗa da biredi ba, ta kurɓa. Haka mama ta ce, "Ruwan tea ɗin kawai dai ba za ta ɗauke ki ba sai da ki samu ki haɗa ko da da wani abincin ne, kin ji ko?" Muryanta tana rawa ta ce, "Mama, ba na jin daɗi bakina ba, tea ɗin ma ya isa." Ta ce, "Ki yi haƙuri, ki daina sanya damuwa a cikin ranki, kin kalla har magana ma gagarar ki take yi, bai kamata kuma hakan yana faruwa da ke ba, kin ji? Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu yana lafiya, zai dawo kuma cikin ƙoshin lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali." Kafin sai da ta ce komai, Suleiman ya shigo cikin wata lafiyayyar shadda galila sai maiƙo take yi. Ya karya hula irin ta kanawa, ƙamshi kawai da yake tashi a jikinsa. Tabbas Sule na birni yana kuma tsekarar duniyarsa da tsinke. Kana kallonsa za ka gane bashi da damuwa, fuskarsa da fara'a. Ya karaso inda suke sai ya gansu sun yi jugum da su. Ya zauna suna gaggaisawa da mahaifiyar tashi. Ya kalli Sayyada da idanuwa suka koɗe, yaushe ma rabon da ta sanya kwalliya idanuwanta. Ya ce, "Wai me ke faruwa ne na ga duk kun yi jugum sai ka ce kuna zaman makoki?"
Hajiya Fatima ta kalli Suleiman ɗin tana mamaki, ta lura sam bai damu da halin da ɗan uwan nasa ke ciki ba. Sha'anin gabansa kawai yake yi. Ta ce, dole ma ka gamu cikin yanayi na damuwa. Suleiman, har yanzu ba mu samu wayar Sadam ba. Sajensa ya shafa as usual ya ce, mama, Sadam fa na nan lafiya, ku ne kawai dai kuke tayar da hankalinku. Dama ai tuntuni na faɗa miki cewar aikin soja na da irin wannan tashin hankali. Shi yanzu yana can hankalinsa a kwance, ku ya bar ku da tashin hankali. Kuma ni jiya na kira shi a waya, ai ya ce duk ku kwantar da hankalinku, yana cikin ƙoshin lafiya, kuma ku sanya ran dawowarsa a cikin satin nan. Sai da ta yi saurin faɗin, ya Suleiman, don Allah da gaske kun yi magana da shi a waya? Ya ɓata fuska tare da faɗin, ashe ina yi miki ƙarya ko? Ta girgiza kai tana murmushi, ta ji daɗi sosai da ta ji wannan labari. Mama ta ce, ikon Allah, to me yasa mamu idan mun kira shi a waya ba ta shiga? Ya ce, maybe ma dan kuna gida ne babu network mai kyau, amma ni kin ga lokacin da na kira shi ina can wajen gari, shine dalili. Mama ta ce, to alhamdulillah, tunda dai ka kira shi kuma ya ce yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya dawo mana da su gida lafiya. Ya amsa da amin. Miƙewa yana kallon Saida da wata siga ta daban ya ce, tashi mu je a aje ki a makaranta. Saida ta miƙe ta yi wa mama sallama suka fita. Minti 15 da fitar su kira ya shigo wayar mama. Tana kicin tana aikace aikace kafin zuwan mai aikin su, sai ta fito da sauri tana goge hannu dab da za ta katse ta ɗaga wayar, ganin namban soja ya sanya ta danna da sauri ta yi sallama. A haka ta jiyo muryarsa na bin iska yana faɗin, mama, kina ji na? Mama? Da sauri ta ce, ina jin ka Sadam, ina fata dai kana lafiya. Hello Sadam, kana ji na? Ya ce, lafiya nake mama, ina jin ki, muna nan cikin wani ƙauye da ke jihar Borno. Ranar da za mu tafi na so zuwa mu yi sallama, Allah bai nufa ba, na yi ta kiran wayarki ba a ɗauka, amma na san fushi kike mama, ki gafarce ni. Ta ce, na yafe maka yaro na, yanzu yanayin aikin naku, ina fatan dai kawai akwai alamar nasara a ciki ko? Ya ce, mama, sai godiyar Allah, wallahi tunda muka je ba mu samu abin da muke so ba, amma dai insha Allah kafin kwanakin da muka ɗiba su cika za mu samu nasara in Allah ya yarda, a taya mu da addu'a. Ta ce, to mu ma muna nan za mu taya ku da addu'a, Allah Ubangiji ya ba ku nasara ya kuma dawo da ku lafiya. Ya ce, amin mamana. Yana ƙoƙarin kashe wayar ta ce, Sadam, baka tambayi matarka ba fa, yarinyar ta damu, kullum tana cikin damuwa, kafin ta yi bacci kuwa sai ta ci kuka ta ƙoshi. Shiru ya yana nazarin maganar mahaifiyar tashi, ya san za a rina dama tunda ta sanya masa damuwa ai dole ita ma ta shiga cikinta. Duk abin da take ciki ya sani, kafin su bar garin ya san irin zirga-zirga da Suleiman ke yi a kanta da hidimarsa kan makarantarta, duk yana da labari cewar shi ne ke kai ta ya ɗauko ta. Shi yasa kawai da ya tattara ta ya watsar da ita, domin dai wani irin mugun zargi ne ya shiga zuciyarsa kan tarairayar Suleiman ɗin da yarinyar. Yana ganin tun da kamar ta fi son Sule ɗin, idan Allah ya sa ya dawo to zai sauwaƙe mata kawai, tunda dai ɗora mata idda, tunda dai dama bai ɗaura mata idda ba, sai kawai ta auri Suleiman ɗin, shi ma hankalinsa zai fi kwanciya, don ko ya aure ta ma zuciya ba ta da ƙashi, zai iya ci gaba da zarginta da Suleiman ɗin. Shi yasa kawai da ya ɗauke hankalinsa kanta ya mayar da shi kan aikinsa. Idan ya ci gaba da zama da aurenta tabbas zargin ta zai ci gaba da yi. Amma don ya kwantar da hankalin mahaifiyarta sai ya sa ya ce, mama, ki ba ta haƙuri, insha Allah zan dawo a kurkusa, dukkanin ku kwantar da hankalinku, dama yanayin aikin ya gaji haka. Ta ce, to shikenan soja, Allah ya dawo da ku lafiya. Ita kuma sai da zan rarrashe ta in taushe ta ta kwantar da hankalinta. Ya ce, yauwa mama, ni zan koma gurin aiki, sai na sake kira. Ta ce, to Allah ya ji ya mu alkhairi. Saliya ta fuskanci Sayyada yau na cikin farin ciki da annashuwa ba kamar kwanaki da suka gabata ba, da kullum za ga fuskarta a murtuƙe. Bayan malamin da ke ajin ya fita, Saliya ta ce, ƙawata, yau na ga kina cikin farin ciki sosai, na ce ko kin fara soyayya ne? Sai da ta yi dariya na ta ce, Saliya, soyayya kuma? Ana zaune kalau, kawai dai yau haka nake ji na a cikin farin ciki. Haka nake ji na ina farin ciki. Saliya ta ce, gaskiya kam na lura, don tun da muka haɗu ban taɓa ganin irin wannan walwalar a tare da ke kamar haka ba. Gaskiya na kalle ki cikin walwala, babu laifi. Sai da dai murmushi kawai ta yi tana jin daɗi a ranta jin cewar ya Sadam sun yi waya da ya Suleiman, yana lafiya kuma ya ce zai dawo cikin satin nan, shine dalilin da ya sanya take ta farin ciki da annashuwa. Farin cikinta ya sake nunnunkuwa ne lokacin da ta dawo gida mama ta shaida mata cewar suna fita a ɗazu da safe Sadam ɗin ya kira waya, ta ce tun sun jima ma suna hira, har ma ya ce a baki haƙuri, yana nan lafiya kuma in Allah ya yarda yana kan hanyar dawowa gida.
Sai da ta dinga jin wani farin ciki yana ƙara daɗuwa a cikin ranta. Ashe dai Saddam ya damu da ita, tun daga shi har haƙuri yake bata. Tabbas ita ma ta ɗauki alƙawarin idan ya zo za ta ba shi haƙuri kan abun da ta yi masa, kuma sannan za ta ba shi haƙƙinsa na aure matuƙar ya nema. Dama maganar karatu ce ta sanya take gudunsa, amma tun da dai yanzu ta fara zuwa makaranta, to magana ta riga ta wuce. Shi ma ya Suleiman ɗin ba zai ce komai ba, don ta yarda da Saddam ɗin, tana so ya dawo su fara rayuwa irin ta ma'aurata. A babbar magana, yana shirin sakinta, ita kuma tana shirin dawowa ta yi rayuwa da shi irin da ba. Ai ka saki yarinyar nan za ta haukace, za ta kama bin mutane tana "Ya Saddam, ya Saddam, ya Saddam." Kowa ta gani, har abin nan ma ta gani sai ta ce "Ya Saddam." Misalin ƙarfe 2 na dare duk suna nan kwance ƙarƙashin wasu daga cikin maɓoyansu. Ɓarawo ya kwashe su, bacci ya kasance ɓarawo ya kwashe su Saddam kan idanuwansu biyu. Daga zarar ya ji motsi zai haska fitila, a shirye yake da shirin yaƙi. Harbin bindiga suka soma ji ratatata, da sauri duk suka bi suka miƙe suka firfito a guje, suka nufi wani gajeren katanga suka ɓoye jikinsu, duk suna saita bindigunsu. Su ma suka soma sakin harbi ta ko'ina ta inda suka kalli harbi yana fitowa. Gudu suka soma ji ana suwaye mutane, su ma suka fito a guje suka bi hanyar da suke da tabbacin nan suka ga ana ta guduwa suna sakin harbi. Saddam ne kan gaba, sai nausawa yake cikin daji. Can ya hango su suna haure wata doguwar katanga, ya dinga saita bindigarsa yana sakar musu harbi a kafafuwansu, sai da ya samu nasarar harbin mutum uku a kafa. Kaftin Sale na ganin aikin Saddam na kyau, sai kawai kyashi da bakin ciki ya kama shi. Shammatar Saddam din yayi ta bayansa ya taɗe masa kafafuwa. Saddam ya faɗi ragwajab a gurin. To da yake dare ne kuma akwai duhu-duhu, babu wanda ya ɗauka shi ne ya faɗi. Sai suka dinga tsallake shi suna wucewa. Saddam ya yunkura domin miƙewa ya kasa, yana ganin abun da kamar wasa yayi ya miƙe ya kasa, sai da ya fara jan jiki yana bin su a baya. Can ya ji gudu sun dawo da baya baya suna dinga tsallake shi suna komawa boda. Wasu daga ciki ma har take shi suke ba sani ba, sai dai ƙoƙarin su su tseratar da ransu. Dalilin da ya sanya 'yan ta'addan suka samu galaba a kansu kasaruwar Saddam ɗin dama shine ƙarfin aiki. To Kaftin Sale ya yi masa illa, ya durƙusar da shi kawai dai saboda yana baƙin ciki kada Saddam ɗin ya taka wani matsayi kan aikinsa. Cikin masu take shi su wuce har shi dan da ya zo ya samu murfin gwiwarsa ne daidai ya taka sosai da wannan kwantagwaron takalmin nasu. Saddam ya rintse idanuwa yana salati tare da riƙe hannuwan Sale. Hannuwansa. Salen ya fisge a guje ya bar gurin. Saddam ya yi kwance a cikin jini kuma a cikin ciyayi. Cikin tsananin azaba hannu ya saka cikin ciyayi yana laluben fitilarsa, bai ganta ba. Dole ta sanya ma ya ci gaba da jan jikinsa domin nausawa ciki. Har yanzu zuciyarsa a dake take, burinsa kawai dai ya samu galaba kan abokanan yaƙinsu. Hasken fitila da ke haskowa ne ya dallare masa ido, ya sanya bayan hannuwansa ya kare fuskarsa, sai ya soma jin takun tafiya. Lampo lampo ya samu ya kwanta, kafar wani ta zo giftawa ta kusa da shi, ya sanya ƙarfi ya taɗe ƙafafuwansa ya faɗi a gurin. Ai da sauri ya miƙe cikin zafin nama ya ciro ƙaramar bindiga da ke hannunsa ya saita masa ita a maƙogwaro. Sauran suka dawo da baya da baya suna haska su da fitila. Ganin ogansu a kwance a ƙasa ga abun da aka sanya masa a maƙogwaro, sai hankalinsu ya tashi, da sauri suka zube makamansu suna zare ido. Saddam ya dinga ƙoƙarin tashi tsaye ya kasa, wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Wani usur ya fito da shi daga aljihunsa ya hura da ƙarfi. Shaida ce da duk inda ‘yan uwansa suka je to za su dawo gurin. Ya dinga hura usur ɗin da ƙarfin gaske yana sake saita bindigar wuyan ogansu. Shiru, babu wanda ya zo. Takaicin duniya ya bi ishe shi. Gashi ya yi nasarar kama babban su amma kuma bashi da ƙafafuwan da zai miƙe ya tasa ƙeyarsu. Ya yi kiran ‘yan uwansa da ke malalata ne, suna ji suka yi shiru. Haƙiƙa dukkaninsu ba san me aikin soja ba. Ɗaya daga cikin 'yan ta'addan ne ya lura da shi halin da Saddam ɗin ke ciki na rashin ƙafafuwa, sai ya lallaɓa hankali ya ɗauki ɗaya daga cikin bindigunsu masu tsayi da ƙatuwar ƙota ya sanya ƙarfi ya daki Saddam ɗin a ka.
Sadam ya ɗora hannuwansa duka biyu akan shi yana rintse ido. Wannan damar ta sanya ogan ya miƙe tsaye da saurin gaske, ya rarumi bindiga daga cikin bindigunsu ya sake kai masa duka a ka. Sadam ya silale ya faɗi a gurin. Dukkaninsu suka ɗauki bindigunsu suka dinga bugun kan Sadam ɗin da ita tun ƙarfinsu, dukkaninsu da iya ƙarfinsu suke dukan shi a kansa. Sai da suka ga ya daina motsi tukunna suka ƙyale shi. Ɗaukarsa suka yi jina-jina suka nufi wani ƙaton ruwa da ke da maraba da garuruwa suka jefa shi a ciki ba tare da wata damuwa ba suka kama gabansu. A can boda kuwa Kaftin Sale ya yi wa Habu jina-jina da duka. Dalili bayan sun dawo suna mai da magana, Kaftin Sale ya shaida musu cewar shi ne ya taɗe Salam. Shi ne ya taɗe Sadam. Kuma ya faɗi a gurin. Dukkaninsu ma suka cika da mamaki jin abin da Salen ya. Habu ya nuna masa rashin dacewar abin da ya shikenan sai ya hau zaginsa har da cire riga wai su yi dambe. Da ƙyar da aka raba su, sai kuma suka je usur na tashi. Hakan ya tabbatar musu da cewar Saddam ne ke neman taimako. Kaftin Sale ya sanya wani ƙaton katako ya tokare hanya ya ce babu wanda zai je. Kaftin Habu ya ce bai isa ba, idan shi ba za shi ba to ba shi da hurumin hana wani zuwa. Sai suka so macacar baki, daga haka faɗa ya kaure a tsakankanin su. Kaftin Sale mugu mai bakar aniya ya fito da wata shegiyar aska daga cikin aljihunsa ya dinga yankar Habu da ita, sai da ya yi masa jina-jina sannan ya ƙyale shi. Wannan rashin imani da ya gwada kan Saddam da Habu ya sanya su ma sauran abokanan tafiyar suka sama kansu lafiya, saboda suna jin tsoron muguntar mugu Kaftin Sale. Dama babu wanda yake shakka sai Saddam. To yanzu baya gurin, zai abin da ya ga dama, babu wanda ya isa ya taka shi. A firgice ta tashi zaune zaune, hannunta ta ɗora akan ƙirjinta tana dannewa. Ɗakin take bi da kallo tana zara ido, can kuma ta fashe da kuka mai tsananin, jikinta na kyarma, ta diro daga kan gado ta fita daga ɗaki. Ɗakin take bubbugawa tana kuka da faɗin, "Mama, mama, ki buɗe, sun kashe shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hajiya Fatima ta dinga jin bugun ƙofa a cikin baccinta, tana kuma jin sautin kuka kaɗan kaɗan. Ai da sauri ta buɗe idonta tana sake jin wani gunjin kuka da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da Sayyada ke maimaitawa a bakinta. Da sauri ta buɗe ƙofar ɗakin tana faɗin, "Sayyada, lafiya? Kukan me kike yi ne? Me ya faru?" Ta rungumo ta kam tana wani irin kuka ta ce, "Mama, shikenan sun kashe shi, shikenan sun kashe min mijina." Jiki na rawa Hajiya Fatima ta ja ta suka zauna kan gado ta ce, "Sayyada, yi shiru ki faɗa min me ke faruwa ne, kar ki tayar min da hankali na." Kafin ta ce komai Abba ya shigo ɗaki ya ƙaraso inda take sake hankalinsa duk ya biya tashi ya ce, "Ke, me ke faruwa ne na jikina ta koke-koke?" Hajiya Fatima ta nuna masa Sayyada da ke jikinta a kwance tana kuka ta ce, "Ni ma ina ta tsaka da bacci na ji bugun ƙofarta tana kuka, tambayar ta nake abun da ya faru." Abba ya zauna kan kujerar madubi ya ce, "Sayyada, natsu ki faɗa mana me ya faru." Ta ɗago kanta tana kallon sa, hawaye ne kawai ke shitata akan fuskarta. Cikin rauni ta ce, "Abba, sun kashe shi, sun kashe min mijina." Dukkaninsu suka zuba mata ido suna kallon ta da mamaki. Mama ta kalli mijina ta ce, "Alhaji, ko dai mafarki ta yi ne?" Ya ce, "Gaskiya kam wannan dai ina tunanin mafarki ta yi." Sai da ta riƙe hannuwanta tana maƙyarƙyata, jiki na rawa ta ce, "Wallahi mama ba mafarki ba ne, da gaske nake, sun kashe shi, wayyo ne, wayyo na shiga uku na lalace." Ta kurmo ni uban ihu tana birgima a ƙasan gurin. Hankalinsu duka ya tashi. Alhaji Auwal ya fito da waya yana neman lambobin jama'a, duk wacce ma ya kira is switch off. Abunka da dare kowa ya kashe wayar, sai ya fara kiran wayar Sadam ɗin. Abun mamaki ta wurin hamdala ya yi cikin ransa yana jiran yaron nasa ya ɗauki waya, sai dai kash, har ta katse bai ɗaga ba. Kiran wayar ya ci gaba da yi babu ƙaƙƙautawa, tana shiga amma ba a ɗagawa. Ya kira aƙalla ba a ƙasar ba a lokacin ya fi so 25. Ya gaji ya haƙura ya ɗaga kansa yana sharce gumin kansa. Sai da kuka take, muryarta a dashe, surutai kawai take tana faɗin, "Ni na gani, ni ina gani fa suka kashe shi, suna ta dukansa, suna dukansa, suka ɗauke shi suka jefa shi a kogi. Shikenan ni ma mutuwa zan yi, sun kashe min mijina, na shiga uku na, wayyo ya Sadam ɗina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ganin kamar ma tana nema ta zautu ya sanya suka rufa akan ta suna ta tofa mata addu'o'i. To su ma dai zuwan wannan lokacin jikinsu gaba ɗaya yayi sanyi fa. Jira kawai da suke gari ya waye su ji asalin abin da ke faruwa. Da asuba Abba ya kira Suleiman ya ce maza maza zo gida babu lafiya. Ba da san ransa ba ya shirya ya nufi family house ɗin nasu. Ganin irin tashin hankali da iyayen nasa suke ciki ya sanya ya nuna damuwarsa kan al'amarin. Gari na wayewa suka nufi barikin sojoji. Dama Idan irin hakan ta faru, a can ake zuwa a samu asalin sahihin labari. To. Gari na soma haske, Kaftin Habu ya silale daga cikinsu ya nufi inda yake tunanin zai samu Sadam ɗin. Kutsawa ya dinga yana lalube haɗe da kiran sunansa shiru, sai kukan tsuntsaye yake tashi, babu inda bai duba ba, bai ga Sadam ba. Jikinsa ya yi bala'in sanyi, ya nemi guri ya zauna yana zubar da hawaye. Shikenan sun samu galaba kan jarumi, shikenan sun kashe Sadam, sun jefar da gawar shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dinga maimaita kalmar yana ta goge hawaye, haƙiƙa ya yi rashin abokinsa, dole ya kuka ya jajanta al'amarin. Yana nan zaune suka dinga shigowa gurin da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Ganinsa ya haɗa uban tagumi ya sanya jikinsu ya yi sanyi, kowa da tambayar da yake masa. Kaftin Habu ya kasa cewa komai. Kaftin Sale na zuwa gurin ya fara lalube yana faɗin, ina gawar tasa take ne? A fusace Habu ya yo kansa cikin zafin nama ya riƙe maƙogwaronsa ya shaƙe masa wuya. Kaftin Sale ya dinga ƙaƙari, idanuwansa suka fito waje. Ƙoƙarin ɓamɓare hannun Habu yake daga wuyansa, abun ya citira. Wannan karon Allah ya ba shi nasara kan Sale. Sai da ya galabaitar da shi sannan ya sake shi ya faɗi ƙasa gurin yana riƙe da maƙogwaro, kamar ma har yanzu hannu na nan a maƙogwaron nashi haka yake ji. Habu na wata iriyar tsuma ya ce, haƙiƙa ba kowa ne ya janyo mana wannan asarar ba sai wannan matsiyaci mugu mai baƙar aniya, shi ne ya janyo muka yi rashin gwarzo jarumi a fagen yaƙi. Yanzu sun kashe mana Sadam, sun ɗauki gawar shi, wannan shine babban tashin hankalinmu. Musulman cikinsu suke salati suna jajantawa, har ma da masu share hawaye na baƙin ciki suna yi, masu taɓa waɗanda ba su taɓa fita yaƙi da Saddam ɗin ba ma sun je babu daɗi. An ci galaba a kansu ba sai dai su ci nasara. Waɗanda suka saba fita da Saddam sun san cewa ba su taɓa samun rashin nasara ba, sai dai su ci nasara. Tabbas ba ƙaramin rashi suka yi ba. Kaftin Habu ya ciro wayarsa da suke amfani da ita ya fara trying ɗin namban shugabansu wato General Abdulsalam, wanda shine nashi ɓangaren, yana can hankalinsa a tashe domin dai maganar da su Abba suka zo masa da shi ta ɗaga masa hankali matuƙa. Da ƙyar ya samu wayar ta shiga, General ya ɗaga wayar yana faɗin, Habu, yanzu ya ake ciki ne? Ina fatan komai na tafiya dai. Habu ya goge gumin goshinsa cikin sanyin jiki ya ce, yallaɓai, al'amura sun dagule, al'amura sun ɓaci. Janar ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaftin Habu ya ce, yallaɓai, mun nemi Saddam mun rasa a gurin tun bayan da ya ƙi ya harɗe a tsakankanin yaƙi ya harɗe a tsakankaninmu, sun samu galaba a kanmu ta dalilin goyon bayan Kaftin. Ai kafin ya ƙarasa ya ji saukar ƙaton dutse a kan shi, a take kansa ya fashe, jini ya hau zuba ta ko'ina, sulalewa ya faɗi a gurin yana salati. Hankalin Janaral ya yi masifar tashi da jin wannan al'amari, sai ya fara faɗar kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu da ke zaune a kujera gumi duk ya biya jiƙa shi, ya ji dukkanin abun da ke faruwa a telefon ɗin. An kashe ɗansa gurin yaƙi, an rasa gawarsa, la ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kafin ka ce mai labari abin da ke faruwa ya kaɗa gari. Sojoji da aka tura aiki a Maiduguri suna cikin haɗari don har yanzu 'yan ta'adda sun samu nasara kashe guda daga cikinsu ba tare da ɓata lokaci ba. 'Yan jarida suka nufi gurin domin ɗaukar rahoto. Kaftin Sale ya jefar da gingimemen dutsen da ke hannunsa yana wani irin huci da gumin hanci. Ya ce, har ni za ka shaƙe wa wuya na ƙyale ka, Habu? Baka isa ka yi ajalina ba, ni ne zan yi ajalinka. Kaftin Habu na kwance cikin jini yana matagugu. Sale ya hana kowa zuwa inda yake. Wayar salular da ke tarwatsewa a ƙasan gurin ya ɗauka ya haɗa ta guri guda ya kunna. Ai kuwa tuni kiran Janar ya shigo. Sale ya ɗaga yana wani salau-salau da murya ya ce, yallaɓai, ga mu cikin tashin hankali domin sun sake kawo mana hari. Sun samu nasarar raunata Habu a lokacin da kuke waya da shi, yanzu haka ma dukkaninsu muna mafaka, muna buƙatar ɗauki daga gurinku. Janar ya ce, ku zauna inda kuke, kar ku sake fitowa, ga mu nan zuwa gurin. Sale ya ce, godiya muke yallaɓai. Kashewar yayi yana kallon abokanan nasa ya ce, wallahi duk wanda ya buɗe bakin sa ya faɗa wa yallaɓai da sanya hannuwa na kan afkuwar lamarin nan ko sai na kashe shi. Ina fatan ba kuma mance waye Sale ba ko? Shiru suka yi masa suna kallon sa kawai dai yana ta tsara musu ƙarya da za su yi idan Janar da 'yan jarida sun samu isowa wurinsu. Can gida kuma mama duk ta bi ta rasa ya za ta yi, sai da ta fita daga hayyacinta, kuka kawai take tana faɗin sun kashe mata miji, ita kawai a kai ta inda mijinta yake. Duk dauriya irin ta Hajiya Fatima sai da ta yi hawaye saboda tashin hankali. Lallaɓa ta take da faɗin mafarki ba gaskiya ba ne, ta kwantar da hankalinta, insha Allah mijinta na nan raye cikin ƙoshin lafiya. Tafiyar jirgi suka yi Ya sa ma suka isa cikin garin Maiduguri a ƙanƙanin lokaci. Aka nufi daji. Janar da Abba Suleiman da 'yan jarida da sauran jama'a suka nufi inda abun ya faru suna bincike ko Allah zai sa ma su ga wani abu da ya danganci Saddam ɗin. Cikin ikon Allah suka ga hular shi bakin wata bishiya. Janar ya ɗauka yana dudduba gurin. Wannan hula ta Saddam, 'yan jarida suka rufu a kanta suna ganin kamar Saddam ɗin ne, sai ɗaukar hotonta suke. Duk wani bincike da ya kamata a yi an yi, babu Saddam a gurin, babu labarinsa. Hankali a tashe janar ya sanya aka ɗauki Habu da bai san ma inda kansa yake ba, suka sanya shi a jirgi, su ma suka shiga gaba ɗayansu suka lula sama suka tashi cikin alhini na babban rashi da suka yi. Tun a mota Alhaji Auwal ke kukan zuci, idanuwansa sun yi jajir, babban tashin hankalinsa na rashin gawar ɗansa, shi da ya ga gawa da ya ga gawar Saddam ɗin to da hankalinsa zai fi kwanciya. Ya san cewar ɗan nasa ya yi shahada ne tun da dai a gurin yaƙi a kashe shi, kuma ma dama mutuwa dole ce tana wuyan kowane musulmi. A'a, ai kowa ma. Ɓangaren Sule kuwa babu yabo babu fallasa, ya ɗan jimanta al'amarin amma ba sosai ba. Dama ai tuntuni ya sha faɗa masa cewar aikin soja aikin wahala ne da wasa da rai. Gashi nan ya yi mutuwar wulaƙanci, mutuwar ma da ba a san irinta. Ɗaya sashin na zuciyarsa kuma yana ayyana masa cewar buƙatarsa fa ta kusa ta biya, dama ta samu da zai mallaki Sayyada hankalinsa kwance. Gashi kuma Sayyada kuma kowa ta gani Sadam take faɗi. Sayyada abubuwa sun zama mata wata kala, kowa ya gani Sadam Sadam, kowa ya gani Sadam Sadam. To abubuwa sun zama ba abun nan ba. Saboda haka duka duka a nan wurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na ni da ya Sadam littafi na gaba. Wannan ya ma sunan ki ma? To baki kalli bebin ba ko? Balantana ki ce mata a'a ko? Ni baran ce gashi gashi ba. To ai yanzu ba ita ba ne ta saka ni, balantana ma har ki ce min wai za ta saki saka ni. Na ma faɗa miki gaskiya kenan. In mun haɗa littafi na gaba za ku ji yadda abubuwan za su kasance. Fatan dai za ku sha ruwa lafiya ko?